A duk lokacin da kika ji kina son wani, ki yi maza ki adana sansa a cikin ɗaya daga cikin kogunan zuciyarki. Domin kuwa ita zuciya takan iya raunata a kowane lokaci a kuma kowane irin yanayi. Amma shi kogon zuciya yakan iya kasancewa da ajiyar da aka yi masa a cikinsa na har abada. Ina fata ni ne zan kasance a maɓoya mafi sirri da ke cikin kogon zuciyarki. Aisha, wallahi ina son ki. Da gaske ina son ki.
So da yawan lokaci, idanuwana sukan yi kishi da zuciyata. Ka kuwa san me dalili?
A'a, sai kin faɗa.
Saboda a koyaushe kai ne abu mafi kusanci da zuciyata. Su kuma idanuwana ka kasance mai yin nesa da su. Don Allah kasance tare da ni har abada. Lafiya? Ka ce mai ga mu nan zuwa.
Me yasa Abba zai mun haka? Me yasa zai mun haka? Rana ɗaya bujuro da magana wai ya sa auren ki sati 2. Bayan ya san irin soyayyar da nake miki.
Abba, kai haƙuri, za mu shawo kan.
Zuciyata ba za ta taɓa iya haƙuri ba. Ba za ta iya. Ni ba zan zauna a gidan nan ba. Zamana a gidan nan ya ƙare, ba zan iya. Gobe goben nan zan bar gidan nan, na haƙura da zaman gidan nan. Zan bar gidan nan.
Abba, in ka tafi ina za ka je?
Ko ma ina ne, ko ma ina ne zan ci. Ko ma ina ne.
Abba!
Eh, na zo matsayin bako, za na koma kwa bako, ni ina nan tare da ke, tsananin kunci da wuya.
Ka zo matsayin bako, kar ka koma kwa bako. Ni ina nan tare da kai, tsananin kunci da wuya.
Eh, sai da ke ne zan rayu, zuciya ta ce ta faɗa. A duniya ke ce tawa, duka dangi sun shaida. Za ki zama jagorata, san ki baki ne ya faɗa. Gwarke hannu nawa, da ke marayu kwara abada. Tunda ban zama amsa ba, a zuciya ki cire bako.
Eh, ni da kai zan so mu tafi da inda za ka muna tare. Ni ba ni so kai nisa da ni, dan zuciyata tana ɗaure. Gare ni kai ka zamo bargon rufa ta ya za ka yi bore. Kar ka bar na anan ka tafi, na fara yin azumi ɗore. Ni dai a so yarinya ce, kai uzuri a garin bako.
Eh, ta yaya zan iya fidda ki, kin zama ɓari ga dangina.
Zan so ki bar ni kawai na tafi, ki taimakawa ruhina. Ina tsaya zan iya hauka, auren ki ayyo a idona. Na san ba zan iya jurewa, anan nake jin ki a raina. Zuciya ba ta iya ɗauka ba, gidanku ba a san bako.
La ilaha illallah Muhammadin Rasulillah. Allah dube ni ka fidda ni ne tawassali ga Rasulillah. Babu abin cewa koyi ni dai ina inna lillah. Gani ka ban mafita yanzu Allahu ya subhanallah. Allah kai ka halicci mutum da so na kama da san bako.
Eh, na zo matsayin bako, za na koma kwa bako. Ni ina nan tare da ke, tsananin kunci da wuya.
Ka zo